Mubina! Mubina! Wato ta hanyar da kika bullo yanzu kenan? Wai ni saboda ba kya so in yi aure za ki je ki yi yarfa ki ce wai ina da kanjamau. Saboda kiga cewa ba za a yi auren ba ko? To kin yi kuskure, kin faɗi. Aure ko kina so ko ba kya so, sati mai zuwa war haka an daura aure.
Ni fa ban gane me kake nufi ba. Ka shigo sai hayaniya kake kana surutu.
Ai ba za ki taɓa ganewa ba saboda ba kya so a gane. Amma kuma an gano ɗin. Da ke da ƙawarki Maimuna kuka ɗauki tsohon layin ta kuka tura wa Halima text akan ina da ƙanjamau saboda Halima hankalin ta tashi ta fasa aure ko? To ni wannan toshewa basira ta kuma na kasa gane ta. Kun manta cewa shi layi yana da rajista ne? Idan mata daina amfani da layin, ai ta taɓa kira da layin, kuma layin ma ita ma wasu sun taɓa kiranta da shi. A halin da ake ciki yanzu, ƙawarki tana can hannun hukuma.
Wai kai dan Allah dan Annabi Adnan, kai wane irin mutum ne? Kai wane irin mutum ne? Na sha faɗa maka fa cewa ni ba zan iya zama da kishi a cikin gidan nan ba, amma ka gagara fahimta ta. Na ce ka sake ni, ka ƙi ka sake ni. Ya kake so na maka ne?
To sai ayi kenan.
To ka sake ni.
Ha ba, ai biki sabo wallahi. Biki san sake ki ba. Zama a gidan nan ko kina so ko ba kina so sai kin zauna, kuma sai na yi aure a cikin gidan nan.
Wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba, Adnan. In dai har kaga ka zauna da wani abu guda biyu a cikin gidan nan, to wallahi silifas ɗinka ne, amma ba dai mata ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
To shikenan. Idan na auro sai ki abin da zaki.
Za ka yi ko? Allah ya bada sa'a. Ka yi.
Aisha, ina Haliman take ne?
Tana ciki.
To ki je ki ce mata ta maza ta fito mana, ga mutane duka an haɗu, yamma tana yi.
Ɗazun dai na shiga ɗakin ta na tarar da ita suna jiran mai ƙunshi.
To.
Ita da ƙawayenta.
To maza ki shiga ki gaya mata cewa an haɗu, ga yamma tana yi.
To shikenan.
Ni ba na son komi aiki a dinga nawa.
To.
Lima amarya, Allah ya yi lokaci ya yi.
Ah, baby ba sanya da kin je gidan Adanan ki zage dantse ki kwaci yancinki a gurin matarsa sai mijinki ya da hannunki.
Ku dai zuba ido ku yi kallo.
To, muna nan muna kallo, Allah sa mu ga alkhairi.
Amin. Kun yi waya da mutumin kuwa?
La, kin ga yanzu nake cewa zan kira shi, ina ma waya na yake?
Liƙi haddan da dala ma za ki sha liƙi ba da naira ba. Saboda ga nan ina tare da Alhaji Nuraini mai dala. Ƙwarai kuwa. To shi kenan, zan je shirya.
Wani abu fenta gurin za a yi.
Yau, shi ka gani.
Sosai ma kuwa.
Wani aka shi shirya ne mu ba sanar mana da
Ai duk abin da ya kamata a shirya an gama shiryawa. Kayan kiɗa waye gashi nan. Sannan kuma ina wannan DJ nan da ke tashi SRK ke SRK.
Dan kulullubi.
To shi na shi muka gani.
To, ni dai waƙar da nake so a baje a wannan gurin ita ce
Kujerar zaman gida ne ko kujerar tsakar gida?
Tsakar gida mu gaya za ka zauna So nake in gaya za ku zauna da kai ita.
Na gane. Haka da ma ai. Na gama shirya.
Kaga mutum fa gaba ɗaya farasa ta canza.
Ba Kai?
Allah ba. Bari yanzu in shiga wanka ko? Kuma sai ku shirya ni sosai mu haɗa abinci. Dan Allah ban da ɓata lokaci.
Baka da matsala nan.
Babu wani abu. To amma kai ma fa kakka ɓata mana lokacin.
A'a, mu dai mu je mu shirya.
Yawa.
Abokina mai shawara.
Babbar riga na sa gaskiya, an sa hula saboda yau ka san rana ce ta musamman.
Kai.
Ina matuƙar farin ciki da wannan biki.
Dan Allah.
Ya kake ganin na sa babbar riga?
A kafa ka je ka auro ta Alhaji Bukar.
Wallahi ba zan buɗe maka ba. Sai dai ka kwana a wajen. Ai ni bari na gaya maka, duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha.
Amma dai kin san ina da ina fati ko?
Ai sai dai ka yi fatin a bayan gidan. Don ba za a taɓa yin fati da ango ba, sai dai a yi da abokan ango.
Amma in kika haka kin ci mutunci na mu.
Kai kaga cin mutunci, ni ban gan shi ba. Matukar kana so in sawwaƙa maka, sai dai ka janye magana yin aurenka, ko kuma ni ka rubuta takarda ka sake ni da bar maka gidanka.
Kuma wallahi ba zan sake kin ba, kuma ba zan
To.
Ki buɗe ki.
Sai kai.
Mubina. Mubina. Mubina.
Aha. Assalamu alaikum jama'a, muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Dangin amarya tare da dangin ango, abokan ango, kawayen amarya duk sun halarci wannan guri. Muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Duk da dai amarya ta riga ango karasowa wannan guri. Da Allah ina son a tafa wa amarya da Allah. Ku tafa mata da Allah. Rap rap rap. Sai a yi haƙuri, duk da dai abokan ango sun halarci wannan guri kafin zuwan angon. Da zarar ango ya zo za mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya su shirya abubuwan da aka shirya domin taya su nuna farin ciki. A gurguje, akwai shahararren mawaƙin nan mai suna Hussein Danko wanda ya zo ya taya amarya da ango nuna farin ciki da dukkan wanda suke wannan guri domin taya nishaɗin wannan aure. Amarya duk da na ga amarya tana tunanin angon. Mata a ji jugun ba, ya kamata a ce juna nuna farin cikin wannan rana. Hussein Danko in ya shirya shi nake so na gani a fadar amarya Lima da Allah.
Shago da kunci ga amarya.
Amarya, kin ji halin da ake ciki. An nemi ango, an rasa. Matarsa ta shaida min cewar ita ma bata san ina ya shiga ba, kuma gaba ɗaya wayoyinsa duk an buga an kasa samunsa.
Haba Nuruddin, ka faɗa min ina ango na shiga, ko ya fasa aure na ne?
Haba Lima, ya yake magana irin wannan? Ki sani na gaya miki har yamman nan muna tare da shi. Kuma abin da ya ce da ni shine zai shiga gida yayi wanka, idan ya fito za mu haɗu da shi tukunna mu to ƙaraso gurin bikin nan. Gaba ɗaya tun daga nan gurin an neme shi ko sama ko ƙasa an rasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya jikin naki?
Adnan, ina ka shiga ne ka samu cikin tashin hankali?
Umma, ina wuni?
Lafiya dukkanin wannan cikin tashin hankali.
Wallahi Umma, wata matsala aka samu.
Wace irin matsala? Ko dai ka fasa auren da gaske?
Haba ina. Ai rashin zuwa fati ba zai hana aure ba. Goban Allah ya za a daura auren namu.
Malaka wani zuba mu a gabanka kamar ɗalibai masu ɗaukan darasi.
Eh, na tara ku ne a matsayin ku na mata na. Muku nasiha akan yadda za ku yi zamantakewar ku.
Matanka?
Ban gane matata ba, ba ku bi ba ne nan?
A'a, matarka ne. Dan ni ba matarka ba ne. Kamar yadda na faɗa maka ba har yanzu bata sauya zani ba. Ba zan taɓa zama cikin gidan nan tare da wata kishiya ba. Don haka idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidanka, ka sawaƙe min ka sake ni na tafi namu gida.
Mubina, ke haƙuri, maganar saki babu shi a tsakanin da ke.
Ƙarya kake malam. Ƙarya kake yi. Wallahi baka isa ba. Idan kai ka cika ɗan halak ne kai, ba ɗan gaba da fatiya ba ne kai, to ka sake ni.
Haka ne. Ni ɗan halak ne, ba ɗan gaba da fatiya ba. Ki je na sake ki saki ɗaya.
Allah, Allah na gode maka. Na gode maka Allah da ka rufa min asiri. Ka raba ni da macuci, azzalimi, maci amana.
Ke kuma na dawo gare ki, makira, munafuka. Ki zauna da zaman saninki da cewa abin da ya yi min ke ma baki wuce ya yi miki ba. Don haka ni na gode wa Allah, kuma ina roƙon Allah duk abin da ka min Allah ya maka wanda ya fi nawa. Saboda haka ni zan shiga in tattara kayana da kayan 'ya'yana na bar maka gidanka.
Wai wani aya tukuna? Idan magana yaya ne, kar ki sake kice zaki taɓa min yaya. Zan iya ƙyale ki akan komai, amma banda magana yaya na. Kar ki sake ki taɓa min yaya. Biki zo gidan nan da su ba. Lokacin da ake zo gidan nan ke kaɗai kika zo kwankwanki, haka kuma za ki koma.
Ai dai da jini na a jikinsu.
Ban ga laifinki ba.
Wallahi Mubina baki da mutunci. Wato sai da kika kai yaron nan bango ya sake ki ko? To shikenan. Tun da zaman gidan kike so, ga kinan gashi. Rayuwar gidan ai ba ta bace, sai ki tai. Tun da kin kisha da masallaci, ai ko kiyaye ta kasuwa. Saude, Allah Ubangiji ya baki haƙurin zama da ita. Ni dai ba zan iya zama ga wannan bakin cikin ba, sai an jima.
Ai kuka ma yanzu kika fara, Mubina. Saboda kishin banza da na wofi kika baro ‘'ya'yanki da mijinki, kika baro ɗakinki ko? To idan baki je kin riƙe ‘'ya'yanki ba, kya je ki riƙe na wayansu. Ke ba ilimin kirki ne da ke ba, ki zauna mu zauna tare ke jigumni tagumi, shikenan ba ni da abin yi, ba ki da abin yi. To tun da wuri sai ki san sana'ar da za ki kama, ko awara ko ki yi ɗan malele ko wani abin da ya kama a waje na yara. Wallahi Mubina, kin cuci kanki, kin cuci rayuwarki. Wallahi. Allah ya shirye ki. Ana kishi amma ba haka ba na hauka. Ba haka na hauka ba, kuma ki kama hanya ki koma ɗakin mijinki. Kowace kishinta ya kasance ya za a yi ta daɗaɗa wa mijinta rai. Shi ne kishin da ake yi. Sakarai, sha sha sha.